The Fox News decision desk can now project that former Vice President Joe Biden
has been elected President of the United States.
Kamata ya yi wannan ya zama ƙarshen. To amma lokacin da ƙarshen ya zo, Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka na 45, bai shirya amincewa da shan kaye ba.
If you count the legal
Idan kun ƙirga sahihan ƙuri'u, zan yi nasara cikin sauƙi. Idan kun ƙirga haramtattun ƙuri'u, za su yi ƙoƙarin sace zaɓen daga gare mu.
Trump ya yi kira ga magoya bayansa da su hana majalisar dokoki tabbatar da sakamakon zaɓen a ranar 6 ga watan Janairun shekara ta 2021.
Za mu yi gwagwarmaya bakin rai bakin fama, idan ba ku tashi tsaye haikan ba, ba za ku sake samun ƙasarku ba.
Abin da ya biyo baya lamari ne da a can baya ba a taɓa tsammani ba a Amurka, wanda ya kai ga tsige shi a karo na biyu. Yadda Trump baya buƙatar amincewa da a'a a matsayin amsa, babbar alama ce ta mutumin da a kullum yake ƙin amincewa da wani tsari.
I think what you see is
Ina tsammanin abin da ka gani shine wani mutum da ke da tsananin ƙwarin gwiwa kan ra'ayinsa.
Intuition.
Bruce Butner da Susan Craig 'yan jarida ne masu bin ƙwaƙwaf na jaridar New York Times, kuma mawallafan littafin Lucky Loser, wanda ya bi diddigin ainihin yadda Trump ya maida kansa zuwa wani hamshakin attajiri.
He has not since the
Tun daga farkon shekarun 1980 bai taɓa amincewa da mutanen da ke da wata ƙwarewa a kowane fanni ba. A kowane lokaci yana ƙoƙarin haye su domin al'amura su zo daidai yadda yake buƙatar su kasance.
An liliƙawa gine-ginen Trump sunansa cikin manyan haruffa na zinari, abin da ke bayyana burinsa na ƙoƙarin kambama kansa.
He was worth 200 million when he would talk.
Ya mallaki arzikin da ya kai dala miliyan 200 idan zai yi magana. Akwai wata tattaunawa da aka yi da shi a New York Times, kuma daga nan abin ya ƙaru zuwa dala biliyan 1 sa'ad da yake magana ta sa'a ɗaya bayan shekaru 10.
Trump ya sami nasarar janyo hankali da kuma sama wa kansa suna da tambari a matsayin mai ƙulla ciniki. Ya sama wa kansa miliyoyin kuɗi ta wannan hanyar. To, amma a tattare da wannan nasarar akwai wasu rikice-rikice. Kamfanoninsa sun gabatar da ƙorafe-ƙorafen durƙushewa har sau shida. Gidajensa na caca kuwa sun yi ta asarar kuɗaɗe kuma an rurrufe su. Trump ya sake sama wa kansa wani tambari da shirinsa na talabijin The Apprentice, wanda ya kai ga wata babbar rawa da ya taka.
Ladies and gentlemen,
'Yan uwa maza da mata, na shaida muku a hukumance cewa na takarar shugaban ƙasa Amurka, kuma za mu sake bunƙasa ƙasarmu.
Great again.
Ba tare da wata tantama ko dogon kace na ce ba, Trump ya zama ɗan takara mai rajin ci gaban ƙasa.
When Mexico sends its people,
Idan Mexico tana aiko da mutanenta, ba ta aiko da na ƙwarai, suna kawo mana miyagun ƙwayoyi, suna zuwa mana da manyan laifuka, suna fyaɗe, amma kuma ina zaton wasunsu mutanen kirki ne.
A yayin da yake shugaban ƙasa, Trump ya naɗa manyan alƙalai biyu na kotun ƙoli, waɗanda suka taimaka wajen soke dokar 'yancin zubar da ciki.
The U.S. death toll now above 150,000.
A farko-farkon shekara ta 2020, annobar COVID-19 ta jarraba Trump, ya hanzarta samar da rigakafi, amma kuma ya fito da wata shawarar cewa masana kimiyya su yi nazarin amfani da sinadarin haskaka kaya wajen kashe ƙwayar cutar. A yayin da aka sami Amurkawa sama da miliyan 9 da suka kamu da cutar, kuma adadin waɗanda suka mutu ya zarce 230,000. Masu kaɗa ƙuri'a a watan Nuwamba suka zaɓi Biden a matsayin shugaban ƙasarsu na gaba. Bayan ya bar ofis, Trump ya fuskanci tuhume-tuhume da dama na aikata laifuka, kuma ya kasance tsohon shugaban ƙasa na farko da kotu ta tabbatar masa da aikata babban laifi. Amma duk da haka bai taɓa samun farin jini irin yadda yake a yanzu ba. Ya tsallake rijiya da baya a yunƙurin hallaka shi har sau biyu a wannan shekarar. Hakan dai sai daɗa ƙara dangantaka yake yi tsakaninsa da magoya bayansa.
God has a plan for Trump.
Ubangiji ya yi wani tanadi ga Trump, kuma ba shakka ya tsira ne saboda wasu dalilai, kuma da alama shi ne kasancewa shugaban ƙasa na 47. Siyasar Amurka ba ta taɓa zama yadda take ba tun sa'ad da Trump ya shiga cikinta.
Kuma mutumin da a can baya yake daga cikin waɗanda suka wallafa littafin The Art of Comeback, a yanzu yana iya tsara ɗaya daga cikin manyan al'amura na dawowa fadar White House a tarihin Amurka.